Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci, inda muke tattaunawa akan tarbiyya, wanda muke bahasi akan haƙƙoƙin da ya rataya akan iyaye su sauke na 'ya'yansu. To, malama, dai tattaunawar mu dai akan haƙƙoƙi ne na yaro akan iyayensu, wanda su iyaye ya kamata su sauke a kansu. Na farko dai malama, an mana bayani akan bayyanar da matsayin yaro ga iyayen, ga mutane, ko a matsayinsa na ɗansu, yaro ya san cewa iyayensa ne. Sai kuma na biyu aka yi mana magana akan nasaban yaro. Sai kuma aka kawo mana na uku, shine me ya kamata wannan yaro ya zaɓa a lokacin da ya girma, ma'ana dai ya zamanto cewa ana kula da wannan yaron kan abubuwan da zai yi, ko?
To lallai kamar yadda muke ta bayani akan shi wannan abun na misalin da muka kawo akan Salman al-Farisi, yawa inda yake wannan yawa inda yake ya canza addinin shi daga addinin da yake ya koma addinin Musulunci.
Salmanu, eh, an kawo misali akan shi muka tafi hutun rabin lokaci.
To shine ma akwai wata ruwaya wadda Imam Sadiq alaihi salam yake cewa la taqul Salman al-Farisi walakin qul Salman al-Muhammadi.
Mm. Mm. Mm.
Yace kada ku ce mashi Salman al-Farisi, sai dai ku ce mashi Salman al-Muhammadi, saboda ya riga ya canza.
Mm. Mm. Mm.
Shi ba ma addinin nashi kaɗai ya canza ba, a'a, ya tashi daga garin da yake ya koma wani gari.
Mm.
To kin ga kenan lallai wannan haƙƙi ne akan wannan abun.
Mm. Mm.
Kuma sannan kamar yadda muka yi magana akan cewa kada ya kasance tunda mutum ya ce to tunda an riga an ce haka, to za mu iya sakin yaron mu a ko menene ma ya ga dama ya je ya yi.
Mm. Mm.
To lallai ba haka ba ne ba, musamman yaron da yake yaro ne iyayen shi sun taso cikin addinin Musulunci.
Mm.
To lallai ya kamata a ce dama kamar yadda muka yi magana, kin ga icce dama tun yana ɗanye ake tanƙwara shi, saboda lokacin da icce ya riga ya girma bayan da za a yi a tanƙwara shi.
Mm. Mm.
Kamar yadda idan muka lura za mu gani idan yaro ya kasance gidansu musulmai ne su waɗannan iyayen nashi, to za mu gani yaro yana yin ƙoƙari duk abin da iyaye suka yi a wannan lokaci ɗin shine yaro yake ɗauka.
Mm. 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 Yeah. Mm.
Idan ya ga iyayen shi sun shimfiɗa darduma za su yi sallah, za su shimfiɗa. Musamman in a ce yaro Allah ta'ala ya hore mashi ƙwaƙwalwa, to za ki gani duk abin da iyaye suka yi,
Mm. Mm.
ko menene suka yi iyayen nan, yaron nan yana nan yana la'akari da abun nan. Da sun yi wani abu yaron zai tambaya, zai ce ya aka yi na ga kun yi abu kaza, menene dalili?
Mm. Mm.
To iyaye za su ce mashi ai gashi gashi abin da ya sa ka ga mun yi kaza mun yi kaza, gashi saboda haka.
Mm.
Saboda za mu gani yaro wani lokacin za mu gani aka ce yaro tashi kai sallah, yaro zai ce shi wai me yasa wai kowane lokaci sai a ce wani abu ya tashi ya sallah, ya tashi ya sallah, to menene dalili?
Mm.
To kin ga kenan iyaye sai su san wane irin wace irin hanya ce za su bi su faɗa ma yaran su cewa to ai abin da yasa ake ce a tashi a yi sallah saboda gashi gashi gashi, irin waɗannan abubuwa.
Hanya za su bi. Mm.
To kin ga kenan wannan wani taimako ne wanda iyaye suke ma wannan yaro ɗin ta wani ɓangare guda kenan.
Mm.
To kuma idan yaro ɗin yana cikin addinin Musulunci, to ya kasance yana buƙatar ya shiga wata aƙida daban. Ƙila wata aƙida ce ga aƙida ta burge shi, ko kuma ya je ya riga ya yi bincike ne.
Mm.
Ya je ya yi bincike sosai akan wannan aƙida ɗin, ya zarfafa tunanin shi ko kuma wasu abubuwa makamancin haka. Yaro ya zo ya ce to shi ga abin da yake so. Kada mu tursasa ma yaro mu ce a'a, lalle mu abin da muke yi shi za ka yi.
Mm.
To babu yanda za in ma muna buƙata akan cewa lallai abin da muke so mu aƙidan da muke yi shine muke so yaro ya yi, to ba ta haka ya kamata a ce mun bi yaro ba.
Mm.
Sai mu kawo mashi dalilai. Kada mu ce ma yaro wani abu, kawai mu ɗauko mashi in littattafai ne mu kawo mashi littattafai mu aje mashi. Na san akwai littattafai na yarurruka da dama. In yaro Ingilishi yake ji a lokacin nan, ka ɗauko mashi na Ingilishi.
Mm.
Larabci ne, in ma Hausa ce yaro yake ji a wani lokaci, duk waɗannan abubuwa ɗin akwai su.
Duk akwai su.
Akwai waɗannan abubuwa ɗin. To sai mu taimaka ma yaronmu. Sai mu gwada mashi akan cewa to mu muna gani ya kamata a ce kada ka yi wancan, kada ka yi abu kaza, amma abu kaza muke ganin yafi.
Mm.
Menene da yawa shawarar da za mu ɗauka mu ba wannan yaro ɗin, menene dalilin mu?
Shawara kenan zai kamata.
Sai mu ɗauko mashi wa'innan littattafai ɗin sai mu aje mashi, sai mu ce to ga nan ka je ka karanta waɗannan littattafai ɗin. Idan ka karanta waɗannan littattafai ɗin kai da kanka za ka iya fahimta akan waɗannan abubuwa ɗin.
Mm.
To kin ga kenan wannan wani taimako ne muka yi ma wannan yaro ɗin.
Mm.
Saboda wani lokacin idan muka yi ma wannan yaro ɗin wannan taimako ɗin, Lallai idan yaro ya kasance ya zurfafa akan tunanin shi, to za mu ga yaro da kanshi ma yana zuwa yana nemo waɗannan littattafai ɗin, yana zuwa yawa, yana zuwa domin ya bincike.
Yana bincike da
Saboda wata rana ƙila ma yaron zai iya zuwa ya ce ka ai ni baba ban san abu kaza daidai ba ne ba. Ni nake gani nake ai duk shirme ne ko kuma duk ba haka ba ne ba, sai lokacin da na je na duba na yi tunani na gani.
Ne.
Ai haka can ma kawai mu ba yaro shawara, kuma wannan haƙƙi ne akan ɗan ɗa.
Mm.
Kada ya kasance mu ƙyale shi, saboda ranar alƙiyama lallai amana ce Allah ta'ala ya ba mu waɗannan yaran da muke kawowa. Amana ce Allah ta'ala ya ba mu. Ranar gobe kiyama Allah ta'ala zai tambaye mu ya muka tahi mashi da wannan amana ɗin tamu.
Amana da.
Amana ce, ya muka tahi da wannan amana ɗin. Kin ga in mun riga mun ci wannan amana ɗin, to lallai dama mun riga mun san meye makoman mu.
Mm.
Lokacin da yaro zai zo yana kai ƙaran mu wajen Allah ta'ala akan cewa mu ba mu gwada mashi ba.
Mm.
Kawai shi ya riga ya ce zai yi abu kaza ne, mu kuma mun sike shi, ba mu gwada mashi cewa wannan abun ba daidai ba ne ba ko wani abu, duk ba abin da muka nuna mashi. Kin ga a lokacin ba wata magana wadda za mu buɗe, ba mu da bakin magana. Me za mu ce ma Allah ta'ala? Ba abin da za mu ce mashi. Me za mu ce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam? Ba abin da za mu ce mashi akan wannan abu.
Babu.
Saboda lallai mu ne muka yi sakaci akan waɗannan abubuwa ɗin, ba mu kula da yaran mu, ba mu ba su wata gudunmuwa wanda ya kamata wannan abun da in muka ba su wa'innan yara ɗin gudunmuwa ɗin nan za ta taimake su. To duk waɗannan abubuwa ɗin zai kasance za mu ga cewa ba mu taimaka ma waɗannan yara ɗin. To wannan kenan a ɓangaren shi wannan taimako da ya kamata a ce iyaye sun yi ma wannan yaro ɗin wanda ya haƙƙi ne akan yaro.
Yaron kenan.
To idan muka je abu na uku kenan za mu iya cewa shine sa ma yaro suna. Kinga kenan a lokacin da muka kawo waɗannan adab ɗin, mun riga mun yi magana akan cewa sa ma yaro suna.
Mm.
To wannan shi ma haƙƙi ne akan iyaye akan cewa a lokacin da suka samu wannan yaro ɗin su sa mashi wannan, su sa ma wannan yaro ɗin suna.
Mm. Mm. So.
Kuma suna da ake cewa a sa ma yaro, ba wai yaro ya fito duniya ba ake sa ma yaro suna.
Mm.
Yaro yana cikin ciki ake sa ma yaro suna. Na san lallai masu kallo za su iya cewa to ai ba mu san me za a kawo ba, mace ce ko namiji.
Mm.
To a wannan lokaci ɗin duka biyun in akwai suna wanda yake wannan suna ɗin ya dace da mace kuma sannan ya dace da namiji, to shi ne ya kamata a ce mun sa ma wannan yaro ɗin.
Mm. Kamar wasu in sun yi cewa za su haifo Ali ne ba su samu Alin ba, sai ki ji sun sa Aliya.
Yauwa, yaro yana ciki ka ce to in yaro na misali a ce mace tana da ciki ce, to idan yaron nan ya kasance namiji ne na sa mashi Ali misali.
Mm. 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 Mm.
Idan kuma mace ce na sa mata Khadija ko kuma wasu sunaye makamantan haka.
Mace ce. Mm.
To lallai yaro tun yana ciki ake sa mashi suna, ba sai lokacin da yaro ya fito ba.
Mm.
Saboda idan abin Allah ya kyauta ya kasance lokacin da aka haifi yaro an haife shi baya da rai, ko kuma ya kasance kafin yaro ɗin nan watannin shi su cika yaro an yi ɓarin shi.
Mm. Mm.
To kin gani ranar alƙiyama kamar yadda Imam Ali alaihi salam yake cewa, ya ce akwai, ya ce ku sa ma kafin ku haifi yaron ku lokacin da yaron ku yake da a cikin ciki ku sa ma yaron ku suna.
Mm. Mm. Mm.
Idan ya kasance ba ku sani ba cewa mace ce za ku haifa ko namiji ne za ku haifa, ya ce to duka biyu ku sa musu suna.
Mm.
Idan ka ce to idan Allah ta'ala ya sa mace ce aka haifa sunanta wance, idan namiji ne aka haifa sunan shi wane. Kin ga kenan wannan haƙƙin an riga an sauke shi.
An sauke shi.
Shine Imam Ali alaihi salam yake cewa, ya ce kada ya kasance a lokacin da aka haifi wannan yaro ɗin, ai kafin a haifi wannan yaro ɗin ya kasance an yi ɓarin wannan yaro ɗin, ko kuma lokacin da aka haifi wannan yaro ɗin ya kasance ya rasu.
Mm.
Ya ce to ranar alkiyama wannan yaro ɗin zai zo wajen iyaye, ya zo yana tuhumarsa akan cewa menene ya sa a lokacin da yana a cikin ciki ba su sa mashi suna ba, menene dalilinsu.
Mm.
Wanda idan muka duba za mu gani Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam lokacin da Sayyida Zahra salamullahi alaiha tana da ciki, lokacin da take da ɗauke da cikin Muhsin, Annabi Rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya sa mashi suna Muhsin tun yan lokacin da yana a cikin ciki.
Mm. Mm.
To kin gani bai hito duniya ba Sayyida salamullahi alaiha ta yi barin wannan yaro din.
Mm.
To kin ga mu ma haka ya kamata a ce lokacin da muke ɗauke da wannan ciki din haƙƙinmu ne akan cewa mu sa mashi suna. Idan mace ce mu ce to ga sunanta in ta fito, idan namiji ne ga sunan shi.
Ga sunanta.
To kin ga kenan ko bari aka yi, ko bari mutum mace ta yi, za ta ce ai lokacin da ina da cikin wani kafin in yi barin wani, kin ga kenan yana da suna.
Mm. Mm.
An riga an sa mashi suna. To kin ga kenan ranar alkiyama yaro ba zai zo wajen iyaye ba ya zo yana tuhuma akan iyaye akan cewa menene yasa ba su sa mashi suna ba.
An sa mashi suna. Ba su sa mashi.
Tunda a wata ruwaya din ma har ai take cewa shi yaron idan ya zo zai ya ce menene yasa ni ba ku sa min suna ba?
Mm.
Ba ku ga lokacin da Sayyida Zahra salamullahi alaiha tana da cikin Muhsin ba?
Mm.
Annabi Rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya sa mashi suna Muhsin. To mu ni me yasa ba ku sa min suna ba?
Mm.
Kuma shi ma ai barin shi aka yi. Me yasa ni ba ku sa min suna ba? To lallai kada ya kasance mun kasance irin waɗannan abubuwa. Sannan kuma kamar yadda muka yi magana, ya kasance shi wannan suna ɗin da za mu samu wannan yaro ɗin ya kasance suna ne wanda yake shahararren suna. Sunan da ya kamata a ce mu sa ma yaran mu yawa, sanannen suna, shahararren suna na bayan Allah, amma na bayan Allah.
Sanannen dai suna kenan. Mm. Mhm.
Kada ya kasance mu sa ma yaro suna, saboda abin da ya sa muka ce shahararren suna na bayan Allah, saboda wajen tunanin yaro da akhlaq ɗin yaro ɗin yana da tasiri.
Mm. Mm. Mhm.
Yana da tasiri sosai akan wannan abu ɗin. To lallai ya kamata a ce sunan da za mu sa ma yaro sunayen annabawa ne, ko kuma sunan Ahlul Baiti ne, ko kuma sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Mm.
Kamar yadda aka kawo aka ce to kamar akwai ruwaya wadda ta zo take cewa, ta ce suna ka sa ma yaronka suna wanda zai kasance wannan suna ɗin yana da ma'ana, kuma sannan suna ne mai kyau wanda ya kasance idan wannan yaro ɗin ya taso to yaron zai yi alfahari da wannan suna ɗin da aka sa mashi.
Mm. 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 Da aka sa mashi.
Yaro zai yi alfahari da wannan suna ɗin. Kada ya kasance an sa ma yaro suna, wannan suna ɗin ya kasance baya da wata ma'ana.
Mm.
Baya da ma'ana idan aka tambayi mutum wannan. Kin ga kamar sunayen garuruwa da zaki gani wani ya ɗauki kawai haka nan cikin son ran shi ya ɗauki sunan wani gari kawai ya maka ma ɗan ɗan shi, ko kuma sunan wani mugun azzalumi ya ɗauka ya maka ma yaron shi.
Mm. Mm.
To ko a lokacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akwai wata ruwaya wadda take magana akan cewa a lokacin Annabi, lokacin da idan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ji wani suna na wani mutum ne an sa mashi ko wata mace wadda ya kasance wannan suna ɗin bai dace ba, sunan gari ne aka sa mata, aka sa ma wannan shi wannan mutum ne ɗin, ko kuma ya kasance suna ne na azzalumai aka sa ma wannan yaro ɗin, to manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana ƙoƙari sai ya canza wannan suna ɗin, sai ya samu suna mai kyau sai ya sa ma wannan yaro ɗin.
Mm. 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 Wannan yaron kenan. Mm. Mhm. Mm.
Menene ya sa? Saboda tasiri da wannan suna ɗin yake yi ma yaro.
Mm.
Sosai wannan abun yana da tasiri akan yaro, saboda za mu gani idan ya kasance yaro in azzalumi ne, sunan azzalumi ne aka sa ma yaro, to lallai za mu ga yana da tasiri sosan gaske, yana da tasiri akan yaro.
Mm. Yana.
Kuma idan yaro ya fara wannan abun sai iyaye su rasa shi ina ya koyo wannan zaluncin da yake yi, su ce to mu dai ba azzalumai ba ne ba, ba mu irin waɗannan abubuwa ɗin.
Mm. Mm.
To ga dalili, saboda wannan suna ɗin da aka sa ma yaro suna yana da tasiri.
Yana tasiri.
Yauwa. To kuma sannan sai aka ce akwai abin da ya fi akan cewa mu sa ma yaron mu suna, sunayen da suka fi mutum ya sa ma yaro suna kamar yadda muka yi magana a zaman mu da ya wuce wanda muka kawo wannan ladabba, su shine ka sa ma yaron ka suna Abdullahi ko kuma Abdulrahman, sunayen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To wannan suna ɗin yana da muhimmanci sosai. Nan akwai ruwaya ma wadda ta zo daga Imam Baqir alaihi salam, inda Imam Baqir alaihi salam yake cewa suna wanda ya fi dacewa akan cewa ka sa ma yaronka su ne waɗannan suna ɗin, Abdullahi da Abdulrahman, ko kuma wasu daga cikin sunaye na Annabi Rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Mhm.
Ya ce saboda idan ya kasance ka sa ma yaronka su ɗai sunayen bayan Allah da kuma sunan Annabin Rahama, ya ce to albarka za ta riƙa sauka a cikin wannan gida ɗin.
Mm. Mm.
Sannan kuma mala'iku za su riƙa zuwa a wannan gida ɗin kai a kai, za su riƙa zuwa wannan gida ɗin. Ya ce kuma ba wani gida wanda zai kasance wannan gida ɗin an sa sunan Annabi Rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam face sai mala'iku sun riƙa zuwa a cikin wannan gida ɗin suna sa waɗannan gida ɗin farin ciki a kowane lokaci.
Mm. Mm. Mm.
To kuma kenan sa ma yaro suna mai daɗi yana da muhimmanci. Kada mu sa ma yaro suna lokacin da yaro zai taso a ce ya sunanka, ya faɗi sunan da aka sa mashi, suna ne wanda yake wannan suna ɗin baya da amfani, wanda wannan suna ɗin shi ne sunan da yake muni Ga wanda yake wannan zai iya yiwuwa wannan suna ɗin da aka sa mashi ko wanda lokacin iyalan gidan Annabi wanda ya zo ya kakkashe iyalan gidan Annabi ne ko kuma wasu abubuwa makamancin haka.
Mm. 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 Mm.
Azzalumi dai wanda yake mugu ne shi, ka ɗauka ka sa ma wannan yaron naka suna. Lallai yara ba za su so wannan ba. Sosai yara ba za su so wannan ba. Za mu ga yara suna ɓaɓɓoye ma sunayensu, sai su samu wani laƙabi su sa ma sunansu. Yanda dai kawai su a wannan lokaci ɗin kawai suna so dai wannan suna ɗin nasu ya riga ya mutu kenan a wannan lokacin.
Mm. A canja musu shi.
Yauwa, a canza masu wannan suna ɗin.
Mm.
To shine aka ce to kamar akwai ruwaya ita ma wadda ta zo wadda wannan daga Annabin Rahama Muhammad Sallallahu Alaihi wa alihi wasallam, inda yake cewa ya ce ku zaɓa ma 'ya'yayenku suna na gari saboda a ranar alƙiyama su waɗannan 'ya'ya ɗin za su kasance masu alfahari.
Mm. Mm.
Kuma sannan wannan suna ɗin da aka samu wannan yaro ɗin, idan aka sa mashi wannan suna ɗin mai daɗi, shi yaro ɗin zai yi alfahari, sannan kuma su kansu iyayen yara ɗin za su yi alfahari saboda da wannan sunan za a kirawo mutum ranar alƙiyama. Wannan sunan da aka sa ma yaro, da wannan suna ɗin za a kirawo shi a ranar alƙiyama. To kin ga kenan sa ma yaro suna mai daɗi, suna nagari wanda yake mai ma'ana ne, ba suna wanda bai da ma'ana ba.
Mm.
Shi ma wannan haƙƙi ne akan iyaye wanda ya rataya akan iyaye.
Mm.
To sai mu je akan laƙabi.
Mm.
Idan za mu sa ma yaronmu laƙabi na suna, kamar za mu gani wani lokacin idan ya kasance an shi yaro ɗin, idan aka haifi yaro,
Mm. Mm.
to ko sunan mahaifin ita mahaifiya ɗin ne ko kuma sunan mahaifi, to akan samu wani laƙabi sai a sa ma yaro ɗin.
Mm.
Saboda kada dai ya kasance shi ma wannan ɗaya ne daga cikin girmamawa kenan wanda iyaye suke yi ma mahaifa.
Mm. Mm.
Ya kasance idan aka sa ma yaro suna, sunan wani dai haka wanda wannan suna ɗin bai yiwuwa a ce an ambace shi kai tsaye.
Mm.
To akan sa ma yaro laƙabi, ko kuma ma ba haka ba ne ba. Kila zai iya yiwuwa a cikin dangi akwai kama a ce yawa Muhammad Muhammad, a ce akwai Muhammad da yawa.
Wani babba.
To aka ce Muhammad sai a rasa gane wane Muhammad ɗin.
Mm.
To kin gani akwai wani laƙabi wanda za mu gani iyaye sukan yi ma yaransu. To idan ya kasance in za mu sa ma yaron mu laƙabi na suna, mu zaɓan mashi shi ma laƙabi mai daɗi, mai kyau.
Mm. Mm.
Kada mu ɗauki wani suna can wanda yake baya da ma'ana, shi ma wani laƙabi wanda baya da ma'ana kwata-kwata. Mun kan aka tambaye mu menene ma'anar shi ba mu sani ba.
Mm.
To kada mu ɗauka mu sa ma wannan yaro ɗin wannan laƙabi ɗin.
Hamsin.
Kamar yadda idan muka gani a cikin Ahlul Baiti alaihi salam, alaihimus salam, za mu gani laƙubban da aka sa ma waɗannan bayan Allah ɗin laƙabi ne masu daɗi kuma masu ma'ana.
Mm. Mm.
To ya kamata a ce mu ma har da aƙalla ko da a ce ba mu samu wani laƙabi da za mu ɗauka mu sa mashi ba, to mu samu wani laƙabi cikin waɗannan laƙubba ɗin waɗanda aka samu iyalan gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi wa alihi wasallam, to mu ma sai mu samu wannan yaro ɗin, sai mu riƙa kiran wannan yaro ɗin da wannan laƙabi ɗin.
Mm.
Kamar yadda akwai ita ma wata ruwaya wadda ta zo daga Imam Ali alaihi salam, inda Imam Ali alaihi salam yake cewa ya hane mu da mu sa ma yaro laƙabi wanda yake wannan laƙabi ɗin ba mai kyau ba ne ba.
Mm.
Saboda shi ma wannan laƙabi ɗin yana yi ma yaro tasiri.
Mm.
Kamar yadda suna zai ma yaro tasiri. Yaro yana, za ki ga suna yana ma yaro tasiri. Kuma lallai idan muka lura muka duba muka gani lallai abubuwan suna da tasiri. Saboda za mu gani idan yaro aka sa mashi wani suna wanda yake suna ne na bayan Allah.
Mm. Mm.
To idan aka duba a tarihi za a ga zai wannan a lokaci ɗin za mu gani cewa lallai wannan bawan Allah ɗin ba ruwan shi, salihi ne, irin ba ruwan shi sai ibadu haka dai da sauransu.
Mm. Mm.
To za mu ga wannan yaro ɗin ko da a ce bai ɗebo gaba ɗaya ba, to lallai za mu gani ya ɗauko wasu ɗabi'u daga cikin waɗannan ɗabi'u ɗin na wannan.
Mm. Mm.
To kin ga kenan tasiri kenan wanda yake yi ma wannan yaro ɗin.
Mm.
Kamar yadda muka kawo a suna wanda yake in mutum ya sa ma yaron shi abin da yake ba daidai ba na suna wanda yake na azzalumi ne ko kuma wani abu, to za mu gani.
Mm. Mm.
To shi ma laƙabi haka, idan ka sa ma yaronka suna laƙabi na wani mugun azzalumi, to lallai zai yi tasiri ga wannan ruhi ɗin wannan yaro ɗin.
Mm.
Shi ma yaro ɗin zai ɗebo wani zalunci daga cikin wannan mutumi ɗin. Idan ya kasance shi wannan azzalumi ɗin kisa kawai yake yi, to yaron ka shi ma haka zai taso yana wannan kisa ɗin idan ba sa'a ba.
Mm.
Saboda wannan tasirin da wannan laƙabi ɗin ya yi ma wannan yaro ɗin a wannan lokaci ɗin.
Yawa. Mm.
To shi yasa ake son mutum ya sa ma Yaron shi suna mai daɗi. To sannan sai kamar yadda muka yi magana, haƙƙi na huɗu kenan za mu iya cewa shine kiran sallah da iƙama a lokacin da aka haifi wannan yaro ɗin. Shi ma wannan haƙƙi ne na iyaye. Haƙƙi ne na iyaye, ya zame musu wajibi ne akan cewa su yi ma yaro wannan kiran sallah ɗin da iƙama a wannan lokaci ɗin.
Bayan an haife shi ne, ai da yake an kawo su a baya a cikin ladubban.
Bayan an kawo wannan yaro ɗin duniya, kamar yadda muka yi magana a baya akan cewa idan lokacin da aka haifi yaro, to lokacin da aka haifi yaro a kunnen shi na dama kai mashi kiran sallah, a kunnen shi na hagu shi ma kai mashi iƙama.
Mm. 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 Iƙama.
Yauwa, saboda tasiri wanda yake da shi, kamar yadda muka yi magana akan a baya cewa in ya kasance an yi ma yaro wannan kiran sallah ɗin nan da iƙama, to tun a lokacin sheɗan zai nisanci wannan yaro ɗin.
Mm. Mm. Mm.
Kwata-kwata sheɗan ba zai riƙa tunkarar wannan yaro ɗin ba a wannan lokaci ɗin.
Mm.
To lallai shi ma wannan abin da ya kamata a ce sosai mun yi la'akari. Kuma sannan shi kiran sallah ba wai ana saboda za mu gani idan akwai wani yanayi ko wani abu, ya kamata a ce idan a gurin akwai wani bawan Allah, wani malami, to shi ya kamata a ce mu bashi ma yaran mu kiran sallah.
Mm. Mm.
Ba don komai ba saboda samun tabarraki
Mm. Mm.
na wannan shi wannan malami ɗan bawan Allah wanda zai ma wannan yaron kiran sallah. Saboda za mu gani wasu ma bayan Allah ɗin a lokacin da sun ma wannan yaro ɗin kiran sallah a cikin gida.
Mm.
Kamar misali ko a ce mahaifi ya riga ya yi ma yaron shi wannan kiran sallah ɗin nan da iƙama a gida.
Mm.
Amma a lokacin da ya fita waje ya je ya ga wani bawan Allah, wani alim, sai zai ɗauki ɗan ɗan shi ya je ya kai mishi ce da Allah ya mishi kiran sallah.
Mm. Mm.
Kin ga ya riga ya yi mishi a gida, amma saboda me?
Mm.
Saboda samun tabarraki na wannan bawan Allah ɗin nan, wannan malami ɗin, sai ki gani to wannan.
Tabarruki.
Saboda akwai wata malamin mu wadda take mana magana take cewa lokacin da ta haifi yarinyar ta, ta ce sama da malamai bakwai suka yi ma yarinyar nan kiran sallah da iƙama.
Mm. Mm.
Duk in ta je guri ta ga wani malami sai ta ɗauki, sai ta ba da a miƙa shi, ta ce gashi nan, sai ta ba da a miƙa shi, ta ce da Allah ga nan ya yaron nan kiran sallah da iƙama.
Mm. Mm.
Menene yasa ta yi mishi haka? Saboda yawa, saboda neman wannan tabarraki ɗin da ake yi ma wannan yaro ɗin a wannan lokaci ɗin.
Tabarrukan. Mm.
To kin gani lallai ya kamata a ce mu ma a lokacin da muka haifi wannan yaro ɗin namu mu yi masu wannan kiran sallah ɗin, ko kuma ya kasance idan muka samu wani malami, lallai mun san malami ne, ba ho irin kawai dai malami wanda ya kawai daga baki ba, a'a lallai mun san wannan malamin malami ne, bawan Allah ne.
Mm.
To lallai yana da kyau mu ma mu riƙa ɗaukar yaron mu muna ba da an yi mashi wannan kiran sallah ɗin.
Mm.
Kuma kan mu ce wai ai mun riga mun mashi, a'a neman tabarraki ne.
Mm.
A kowane lokaci idan mutum yana buƙatar neman tabarraki, to sai mutum sai ya ɗauka sai ya ba wannan bawan Allah ɗin, sai ya mashi wannan kiran sallah ɗin.
Mm.
To shi ne wannan.
Mm.
Sannan kuma a cikin kiran sallah ɗin a sa ashhadu anna aliyan waliyillah.
Mm. Mhm.
Lallai shi ma wannan yana da gayan muhimmanci a ce a lokacin da ake wannan kiran sallah ɗin da iƙama ɗin, to ya kasance an sa wannan suna ɗin a ciki.
Mm.
Na shi wannan ashhadu anna aliyan waliyillah ɗin nan. Duk da dai ba wai juz'i ba ne ba na shi wannan kiran sallah ɗin.
Kiran sallah. Mm.
Eh, babu laifi in mutum bai faɗi ba, amma dai lallai yana da kyau.
Yana da kyau.
Eh, yana dai da kyau ne ya kasance a ce mutum ya ambaci shi wannan ashhadu anna aliyan waliyillah ɗin a cikin wannan kiran sallah nashi da iƙama.
Mm. Ya
Shi ma ba don komai ba saboda neman tabarraki ga shi wannan Imam Ali alaihi salam ɗin da ake magana a wannan ɗin nashi.
magana kansa.
To shi ne dai wannan.
Malama, sai dai lokaci ya so ya mana hali.
To lokaci ya yi kenan.
Za a ci gaba da na huɗun za a ce na biyar za a ce.
To, eh, na biyar kenan za mu tashi yanzu tunda mun riga mun gama na huɗu.
To, ga shi dai lokaci ya mana halinsa, za a yi sallama da masu kallon mu, sai mu Allah ya kai mu shiri na gaba za mu tashi daga inda muka tsaya.
To insha Allah. Muna dai addu'a ne akan cewa Allah ta'ala ya ba mu ikon tarbiyyantar da waɗannan yara waɗanda muke kawowa.
Mm.
Allah ta'ala ya ba mu ikon sauke wannan nauyi wanda yake ya hau kanmu. Wanda a ranar alkiyama kada ya kasance mun zo muna da na sani akan cewa me yasa ba mu sauke waɗannan haƙoƙa ɗin ba akan su waɗannan yara ɗin namu.
Mm.
Wannan dai shine kawai malama a taƙaice.
To, malama, Allah ya taimake mu gabaki ɗaya.
To ilahi, to ilahi amin.
Mm. Masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen shirinmu na yau na Furannin Aljanna, wanda muke tattaunawa akan tarbiyya Wanda kuma ya kasu yake muke tattaunawa akan haƙƙoƙin da iyaye ya kamata su sauke na yaransu, inda malama ta bayyano mana bayanai da dama na bayyana nasaban yaro, asalin yaro da dai sauransu, da kuma sa ma yaro suna da ya dace da shi, aminta da yaro da dai wasu abubuwa da na san masu kallon mu sun saurari malama gaba ɗaya. To da fatan cewa za mu kiyaye, ya zamanto cewa mun sauke haƙƙoƙin da yake kanmu, da fatan cewa za mu kiyaye gaba ɗaya. A madadin malamanmu da ta ke ba mu lokaci na wannan shirin namu, da ni kuma da na gabatar nake cewa ma'assalam.